Hakan ne ya sanya su suka haɗu da Zara har suka shaƙu sosai. Tana ganin shi matsayin yaya, har ya zame mata kamar wani ɗan uwa, saboda yana matuƙar kyautata mata. Daga ƙarshe kuwa soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, wanda su kansu ba su farga da hakan ba sai daga baya. Yana kashe mata kuɗi sosai, babu laifi. Duk wasu hidindimu na cikin makaranta shi ke yi mata shi. Dan ya gama karatunsa a USA, inda ya fito da sakamako mai kyau, sun so ya musu aiki a can, sai dai ya ce hakan ba zai yiwu ba. Wata sabuwar mota ce ta shigo cikin ƙauyen wanka. Tsaya faɗar kyan motar ko tsadanta ma ɓata lokaci ne. 'Yan garin dai suna ta bin motar da kallo, sai dai ba sa iya gane waye a cikin motar, kasancewan glass ɗin baƙin glass ne, wato tinted. A daidai ƙofar gidan su Zara motar ta yi fakin, wato Fatu a da. Sun kai 20 minutes kafin a buɗe motar. Zara ne ta zubo ƙafa a hankali waje, sai dai Mus'ab ya riƙe mata hannu, wai ba za ta sauka ba. Juyawa ta tana kallonsa kamar za ta yi kuka, ta ce, "Please, my very own, ka bar ni na fita. Ka san yanzun nan in wani ya mu sai ya zama abun magana." Lumshe ido ya yi yana jin daɗin muryarta har tsigar jikin shi na zubawa. Juyo ta jikinsa ya yi da sauri, ta ɗaga kai tana kallonsa. Kasancewan hakan bai taɓa shiga tsakaninsu ba, sai dai suna haɗa ido da sauri ta sauke kanta ƙasa. Still tana ƙoƙarin ƙwace jikinsa daga nata, amma ta kasa raba jikin nasu. Ido suka sake haɗawa a karo na biyu. Nan ta ƙare masa kallo, idonsu ya yi red color, sai dai ta ji tsoro sosai ganin haka. Da sauri take tambayarsa, "Me yake faruwa? Na maka laifi ne?" Da ƙyar Mus'ab ya iya buɗe baki ya yi magana. "No, baki min komai ba, mai Zara. Ina son ki. I love you. It's an emotion that can be felt your presence in my life." Zara kallonsa kawai take yi, sai dai hawaye da ya fara bin kuncinta. Da ƙyar ita ma ta iya controlling kanta. Ta ce, "I love you too, my dear. I trust only you. Na baka amanan kaina. Ina fatan kai ma za ka riƙe ni amana. Na danƙa maka amanan kaina tare da mahaliccina. Ka riƙe ni amana. Ba ni da kowa. Ka zame min gata a rayuwa." Ta ƙarasa maganan tana kuka mai sauti, sannan ta fito daga cikin motar. Binta kawai yayi da kallo. Yana matuƙar tausayin yarinyar. Ga kuma mugun santa da yake ɗawainiya a cikin ransa. Allah, Allah ya mallaka mini wannan yarinya. Da gudu ta shiga cikin gida tana kuka. Kiɗan kai shi ma yayi, yana mai matuƙar rashin jin daɗin kukanta, domin kukanta ji yake yana taɓa shi har cikin ransa. Yana mugun son yarinyar, bai san ya zai yi da rayuwar shi ba. A ɓangaren Zara kuwa, tana shiga gida Baba Larai ce a gaban murhu tana hura wuta. Jin kuka ne ta ɗaga kai ta ga me ke faruwa. Zara ta gani tsaye tana ta fama rabka uban kuka. Dariya ta sa ta ce, "To, yau kuma da sabon kirsan da aka shigo mana kenan da kuka. Munafukar banza kawai. Ko dai cikin da ake cewa kin yi a makarantar da gaske ne? In ma shi ne, to akan meye zaki min kuka? Ni ce na miki cikin? Ai daman na san abun kunya dole ne, tunda a miki aure amma san kin ƙi. Kin ce makaranta zaki. Daga ƙarshe ma da muka matsa sai kika kai mu ƙara wajen mai gari. To zuwa zaki yi wa kuka? Gashi nan ai, madalla." Kukan Zara ne ya ƙara tsanani, dan ta tsana mata sharri ai da ake mata na cewa tana bin maza, tunda ta san ita dai bata bin maza. Baba Larai dai sai murna take yi, wai Zainabu bata taɓa yin abun kunya ba. Taho ki zo ki kula min da wannan wutan kafin na ci ubanki. Ko da ke yanzu dole a bi ki a hankali, ko dan cikin da ke jikinki kar ya zube. Allah ya dawo da malam lafiya, mu ga matakin da zai ɗauka. Baba Larai dariya kawai take yi tana ci gaba da gode wa Allah da faruwan hakan. A cewar ta, Zara ta ba wa mai gari kunya, tun da gashi nan ta yi ciki, ƙarshen boko kenan. A ɓangaren Mus'ab kuwa jiki babu ƙwari. Ya tashi motarsa ya bar wajen. Ba shi da burin da ya wuce ya isa gida gaban iyayensa ya kai zancen ya samu matar da yake so ya aura. Kash! Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma mun haɗu a sabon shirinmu nan gaba insha Allah. Kar ku manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode.
Haƙuri kar da ka daina, kake tsare da rabba, ka zama.